Wala la'anan, manzo Allah bai zan mai yawan tsinuwa ba. In ko manzo Allah abu baya abu kadan baya ce Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine maka. Wala la'anan, dan kalma ce da inda mun san girmanta ba za ka ga mutum ba. In ka ce Allah ya tsine mutum, kana cewa ya Allah ka nesanta wani daga rahamarka ne. Abin da ka faɗa kenan. Shi yasa kake gani ake tsoron tsinuwar iyaye. Idan mamarka ta ce Allah ya tsine ma albarka, tana nufin ya Allah ɗana wannan ka nesanta shi daga rahamarka. Haka mahaifinka, dan shi Allah ya maka albarka. Albarka shine ziyadatu khair. Ya Allah ka ƙara wannan ɗan nawa alkhairi. Shi yasa duk in kana da wayo, matuƙa kana da iyaye, ka daure kullun ka musu abin da za su ce Allah ya ma albarka. In dai kai mai hankali ne. In ma kai ba a maka ba, sai ka ce to mama dan kwara mun albarka mai to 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 Allah ya ma albarka, baba dan mun albarka, Allah ya ma albarka. Kaga wannan kalmar ba lalle mai yiwa ka ganta a yanzu ba, sai bayan shekara 30 40 Allah mai yiwa ya nuna maka ita. Wannan malamai suka ce sunnatullahi kauniya, sunnar Allah madaukakin sarki ce a ban ƙasa. Duk wanda ya rabu da iyayen shi lafiya, rayuwar shi ba ta taɓewa. Ko babba misali, ka taɓa ganin mutumin da ya rabu da iyayen shi lafiya kuma Allah ya tozarta shi? Ka taɓa gani? Wa taɓa gani a nan? A ce ga wani ya bi Allah, yayi yana kan bin Allah a cikin rayuwa, da tsakanin shi da maman shi an rabu lafiya, da babansa an rabu lafiya, kuma ba mun ce ba zai talauci ba, shi talauci din wani kes ne daban. Eh, kana a fahimce ni rightly. Kana ce a to ga wani ya rabu lafiya amma gashi nan da ƙyar yake fama. A'a, shi talauci wannan eh Allah madaukin sarki ya ba su rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah ya ga dama sai takura arzikin ga dama ya baka da yawa. Amma dai tozarta a rayuwa Allah zai ma wannan tsarin. Saboda albarkar da ka rabu da iyayenka lafiya. Kuma kai ma Allah sai baka yara da za su rabu da kai lafiya, ba za su sa maka hawan jini kula ana sama roba a hannu ana matsawa ba.